Sahbihi wa sallama tasliman kathira. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu cikin wannan tasha ta mai tarin albarka Africa TV3 da kuma Salam Radio mita 104.7 zango na FM. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shiri namu na rayuwa da Alkur'ani. Shirin da akwai yaushe yakan duba zuwa ga wasu daga cikin ayoyi na Alkur'ani a zakulo wasu fa'idodi da muhimman al'amura wanda malam akwai yaushe yake tattauna mana dangane da waɗannan maudu'i da ake zakulo mana. Kamar koyaushe muna tare da malamin namu, kada a shafa, Dr. Amin Ismail Kabar. Akarmakalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akarmakalla, kamar yadda shirin namu ya saba a yi nutso cikin ayoyin Alƙur'ani don a rayu da Alƙur'ani.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Ina jin shirinmu da ya gabata mun ɗauko magana ne akan gani,
Mm.
gaddul basar, rintse gani ko rintsa ido kamar da aka yi bayani.
Na'am. Mm. Ya haka ne.
Kuma an kawo ayoyi da abubuwa da yawa da tarifi ma na shi kansa gaddul basar gad da sauransu.
Gaskiya ne. Mm.
Ina jin abin da ya rige mana maɗan leƙa a hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan gaddul basar.
Ai lallai. To, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Na'am.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ma mu kare muku sallama.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Yawwa, a hadisai kamar yadda ayoyi suke ne, su ma suna nan da yawan gaske.
Na'am.
Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa abin nan, idan mutum ya zama ya kiyaye ganinsa, ya kiyaye ganinsa, to yana da waɗansu tagomashi da zai samu a wurin Allah Maɗaukakin Sarki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma sannan aka nuna cewa wato waɗansu al'amuran ma da mutum yake tafiya da su a rayuwa, idan ya zamo bai rantsa idanunsa ba, to zai iya kasancewa saɓawa Allah Maɗaukakin Sarki yake yi maimakon yin halaliyarsa da yake. Wannan yana bayyana ne misali a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, wanda za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu wato jama'a, musamman mutanen Madina, suna irin zaman kan hanya ɗin, irin zaman majalisa, zaman majalisa.
Amin. Na'am. Zaman majalisa. Ashe ya daɗe yana zaman majalisa.
Ana tun ai dama ai ka san ɗan adam ne, ɗan adam yana son kewa, ɗan adam yana son kewa a rayuwarsa.
Gaskiya. Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
To yana ɗaya daga cikin abin da yake ɗauke masa kewa a samu irin wannan wato majalisar.
Ƙwarai. Na'am. Ɗan zaman yamma.
Yawwa, zaman yamma, zaman wane ne, musamman da yamma ɗin.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Tunda shine an dawo daga aiki, watakila za a ɗan huce zafin da aka samu aka kwaso.
Sosai, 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 ƙwarai da gaske.
To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su suna wannan zaman, sai yake cewa na abun nan, wato ina jan hankalinku ku guji zama akan hanya, ma'ana zaman majalisa irin wannan.
Na'am.
Shine sai manzo suka ce ya manzon Allah, wato majalisin mu ne nan muke zuwa muna taro, ba mu da kataɓus, ba yadda za mu iya.
A ɗan huta, a ɗan
Yanzu ba wani kamar ba wato abin da a nan muke zama a yi hira.
Na'am.
Wannan ya ɗan kwaso hirarsa ya zo ya bayar, wannan ya bayar abun dariyarsa da waye da sauransu.
A ɗan dai baje dai, a ɗan baje dai, a ɗan yi raha, a ɗan na'am.
Eh, ɗan baje a yi raha. Shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to shikenan, idan ya zama lallai sai kun zauna ɗin, to ku kiyaye waɗansu abubuwa guda biyar. Wato ku bawa wato majalisa, ku bawa majalisa haƙƙinsa.
Na'am.
Wato wannan majalisi ɗin ko majalisa ku ba shi haƙƙinsa.
Na'am. Na'am.
Suka ce to wane ne haƙƙin nasa? Shine ya faɗo musu abubuwa. Farko shine ya fara da gaddul basar, mutum ya rantse ganinsa. Saboda ai rantse gani, wato musamman a wannan hadisin, dan mu ɗan tsaya kaɗan.
Eh.
Lokacin da ka fuskanto ka ga dandazon jama'a suna zaune, kuma inda za ka gifta su suke kallo, yaya mutum zai ji, musamman a ce ko a ce wani jinsin ne misali.
Ai sai ka ji za ka harɗe.
Sai yawwa, kamar mace, mata a da harɗewa suna yi, harɗewa suna yi, saboda za su ga idanun gaba ɗayar sun faɗa kansu
Sai ka ji kamar ƙwarai, ƙwarai da ai ko namijin ma, eh, namijin ma. Wai ƙwarai da gaske, ka ga mutum wajen 20, 30 ana zaune kai.
suna zaune a majalisa. Waɗansu za ka ga cewa sai dai su canza hanya saboda ba za su iya giftawa ba, musamman a yadda muka sani a baya.
Kai. Matan da, matan da.
Eh, wallahi sai dai su canza hanya saboda ba za su iya giftawa ba.
Gaskiya ne.
Kaga kenan an jefa mutum cikin me? An jefa shi cikin wani kunci wanda yake ba shi ya kamata ba a cikin rayuwarsa.
Cikin garari da takura.
To shine ya faɗi haƙƙoƙin, yake cewa mutum ya zama ya kiyaye ganinsa, wato don a nuna me wannan yana ɗaya daga cikin babban abubuwa da ya kamata a lura da shi.
Gaskiya ne.
Ya ce kuma mutum wato ƙarashin waɗannan abubuwan shine yake cewa mutum kuma ya zama ya kiyaye duk wani abu na cutarwa, kada ya cutar da ɗan uwansa.
Ma'ana ya zama kafful adha. Sannan sai ya ce raddu salam. In aka yi muku sallama aka gaishe ku, ku ansa. Saboda ɗan adam idan ya zamo ya wuce yayi gaisuwa duk gaba ɗaya aka yi biris da shi, to ba ƙaramin wato masa zuciya yake ba.
Ya yi sallama. Zai ƙwarai, ƙwarai da gaske.
To musulunci yana mura'atin wannan abun nan shu'urin na mutum, yana kula da wannan.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Sannan kuma ya ce wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Wannan maudu'in da muka yi bayani a baya.
Eh, duk a zaman majalisa.
Eh, a zaman majalisa dole sai da waɗannan abubuwan.
Wai.
Saboda haka kaga wannan hadisi ne wanda yake mai mahimmancin gaske, wanda ya kamata a ce wato mun kawo shi a wannan shirin dan ya zama ya goya mana bayani akan wannan ayar.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai. Sosai, sosai kuwa, sosai kuwa.
Sannan banda wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya kira taron wato samari, yake kiransu cewa su yi aure. Ma'ana shi saurayi in ya kai munzalin aure kawai yayi. Ba wata maganar wani jinkiri ko wani abu ko ya makara ko wani sauransu.
Ai matsalar ne yanzu.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce.
Yanzu yanzu samarin namu ne jira suke fai ta fashe.
Eh, to
Sannan su yi ba sana'a.
in ta fashe din ya zama yana cikin priority, yana cikin abu na.
Ba sana'a, sun ƙi su sana'a. Dole sai ka ga majalisar ma kamar yadda kake faɗa yanzu, za ka ga majalisar wato zamanta ma ba wallahi sai dai ba sai da yamma ba. Tun safe ake kafa majalisa har saboda
Tun safe ake al'amuran ba. Ai da yake wannan an maida ita sana'a. Kaga kenan yanzu majalisa ta zama wajen sana'a kenan.
ƙwarai, Hausa.
Ana ake sana'a. Wataƙila za a ce riba biyu kenan ko duka biyu.
Na'am.
To amma dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yayi, ai shabab ma ya ce ku matasa, taron dandazon matasa, duk wanda yake da ikon ya zama ya riƙe mace to kawai ya aure.
Ya ma'ashara shabab ko? Na'am. Ya aure. Aiki ya same ku matasa.
Yawwa, sai yake cewa fa innahu aghaddu lil basar, ka gani? Saboda wannan shine yawwa, shine fa'idar, shine wato zai sa shine abin da yafi komai, wato hanyar da tafi kowanne sa mutum ya zama ya rintse ganinsa ta yadda ba zai kalli abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta masa ba.
Na'am, daga cikin fa'idar wannan. Ya rintse ganin mutum. Na'am.
Kaga mutum kenan ya tsere wa wani babban laifi ta wannan layi.
Na'am. Tashin hankali babba ya guje wa shaiɗan.
Eh, ƙwarai kuwa. Sannan kuma a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace ma ya nuna gaddul basar.
Na'am.
A aikace akwai hadisin da Fadl ibn Abbas, a san lokacin hajjinsa na bankwana sallallahu alaihi wasallam, akwai hajjinsa na bankwana, sai ya zama suna yin abin nan, akwai Ibn Abbas, akwai kuma Fadl ibn Abbas wansa, wan Abdullahi ibn Abbas.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. To, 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 na'am.
Shi bai shahara kamar ƙanin nasa ba.
Gaskiya bai shahara ba ƙwarai, ƙwarai da gaske.
To shi Fadl ibn Abbas sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana goyon su irin goyon kuturi ɗin nan da ake akan raƙumi.
Na'am.
Sai ya zama yana goya shi.
Ya salam.
To sai ya zama abin nan a lokacin aikin hajji suka zo daidai wani wuri. To kuma Fadl ɗin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi shi wato mutum ne kyakkyawa, irin mai haske ɗin nan, ko a hadisin ma haka suka ce wa zai ma'ana yana da haske.
To fa. Wallahi masha abu da irin haɗaɗɗe da suke cewa.
Yawwa, yawwa, to haɗaɗɗe yawwa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yana ba da fatawa a daidai inda abin nan, kamar ka san aikin hajji wurare daban-daban, musamman wajen jifa da waye.
Na'am. Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Sai kawai wata mace ita ma ta zo, ita ma kyakkyawa da ita, wata yarinya haka budurwa za a ce.
To. Na'am.
Ta zo ita ma ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama Fadl tunda ai matashi ne, sai ya zama yana waiwaya yana kallon ta.
Bai da aure. To.
Ita ma kuma sai abin nan take waiwaya take kallon sa.
Subhanallah. To.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa ta baya
Salam.
ya riƙe abin nan, wato abin nan kan fuskar wato bayan abin nan ɗin Fadl ya juyar da shi.
Fadl. Shi Fadl.
Ma'ana ya hana shi kallon nata.
To fa an sa masa hijabi.
Eh, an sa masa hijabi. Ita tambaya ta zo yi cewa inna faridatallahi fil hajji adrakat abi aw ala ibadihi adrakat abi shaykhan kabiran.
Ya salam.
Ma'ana wannan wajabcin hajji da Allah maɗaukin sarki ya ɗora wa bayansa ta riski babana, shi kuma ya riga ya zama tsoho tukub.
Na'am.
La yaqdiru aw la yastati'u an yastawi ala rahilatihi.
Na'am.
In ya hau kan abin hawa ma sai dai ya faɗo, ba zai iya zama ba saboda tsufa.
Allah, Allah musta'an.
Shine sai yake take tambaya, shin idan ya zama na yi masa aikin hajji yayi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa eh.
Na'am. Ita ta zo neman tambaya, shi kuma ga kuma matashi a gurin.
Fatawa sai aka dace. Eh, shi kuma dama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Eh, saboda haka sai ya riƙa juyar da shi. Ka ga me? Yana nuna masa mai gaddul basar a aikace.
Ya gaddul basar gaskiya ne.
Wannan hadisin na shi Fadl ibn Abbas, wato ɗan uwan nasa Abdullahi ibn Abbas shi ya rawaito hadisin ma.
To matasa. Lalle fa.
Shi ya rawaito wannan hadisin cewa ga abin da yake faruwa.
Na'am. Na'am, masha Allah. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa.
Wato ka ga duk waɗannan malam in ka wato hadisai kusan guda uku ka koro mana Kowanne ba wanda bai nuna falala ko abin nan ɗin, wato mahimmancin na a rufe a rintse gani ba.
Yawwa, yadda aka ba wa wannan abun muhimmanci. Gaskiya ne.
Gashi a umarni, gashi a gani, a aikace kai zan ce, a aikace ga kuma umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa matasa ma gaba ɗaya cewa abin nan, kuma gashi ma yana daga cikin haƙƙi ne na majalisa, zaman majalisa, cewa kowa ya rintse idonsa.
Ga aikace. Haka.
To akramakallahu, waɗannan hadisan guda uku duk sun nuna ga umarni ga aiki, duk an nuna cewa lallai mutum sai ya rufe idonsa.
Na'am. Eh. Eh.
Idan mutum bai rintse da ganinsa ba, wani irin haɗari zai iya faɗawa?
Eh, akwai haɗura da yawa. Wanda a shirin da ya gabata mun ɗan fara ma taɓa waɗansu daga ciki.
Na'am.
Amma dai yana da kyau ya zama mun goya da wannan.
Gaskiya ne.
Kafin nan a cikin maganganu na magabata sai suke ba da mafita a kan cewa ka san wato Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, ya zauna a Kufa a lokacin an buɗe Iraki.
Na'am. Amin. Eh, ƙwarai. Na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am.
To kaga a wannan lokacin za a samu cewa akwai mata da suke ba musulmi ba. Su kuma kaga ba za ka lazimta musu shiga irin ta musulmi ba.
So ƙwarai da gaske. Ƙwarai da
To yaya kenan mutum zai yi? Misali za a hana su ne, za a ce bayan kuma watakila ba ka da sulɗa a kansu, ba ka da damar da za ka zama ka hana su.
Wato gaskiya ne.
To shi ne sai ake abun nan shi wa abun nan akwai Hassan, wani Hassan al-Basri.
Ƙwarai, ƙwarai. Na'am, na'am.
Allah yake tambaya sai ake cewa yanzu su suna ba ruwansu da buɗe ƙirji, ba ruwansu da buɗe kai, ba ruwansu da wannan abun nan a wancan lokacin ai ba su da wannan ka'idar, ba su da wannan dokokin.
Tun a wancan lokacin. Yanzu tun a wancan lokacin, ina kuma ga yanzu.
Lallai kam.
Ai.
To shi ne sai yake cewa abin da yake wajibinka shine isrif basaraka.
Kai da kanka.
Eh, kai ka kau da kanka. Ka kai da kanka.
Fa in lam tastati.
To ai ba wani la tastati din, babu maganar istita.
Wai hadisin da fa in lam tastati fa bi lisanika ko
Babu qalbi, yawa babu qalbi. Eh, irin wannan.
Na'am, wato dole dole dai.
Dole dai mutum ya ɗau mataki. Ko da yana rayuwa, misali wani zai iya cewa wannan magana wace irin magana ce kuke yi? Ba kwa rayuwa ne a wani ɓangare misali na wannan ƙasar ma kaɗai.
Na wannan ƙasar, gaskiya.
Balle har ku iya sanin cewa wannan abu ne wanda yake ma ba zai ma aikatu ba.
Ƙwarai. Sosai kuwa, sosai kuwa.
A'a, wancan lokacin su ma sun rayu da irin waɗannan. Saboda sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk garin da aka buɗe, waɗansu ma za su zama masu bautar wuta ne, ba ruwansu, ba su da addini.
Na'am. Sallallahu a lokacin.
To amma kuma sun ci garin, don haka dole su zauna a garin kuma suna ji suna gani ana rayuwa a ana ci gaba kuma da da'awa a irin wannan.
Kuma dole suna ci gaba da da'awa duk da haka.
Amma duk da haka sai aka ce kai ɗin ake kallo, fattaqullaha mastata'tum.
Na'am.
Ba zan manta ba wani malami a nan, a wani malami aka gayyace shi a irin abubuwa na TV ɗin nan.
Ai. Na'am. Na'am.
To sai ya zama wadda ta gayyace shi ita kuma irin shigan nan wadda yake ba yadda take.
Gaskiya ne.
Haka take, ka san ita ce shiga ta wayewa yanzu.
Haka ita ce, ƙwarai da gaske.
Yauwa, saboda haka ta yi wannan shigar.
Ai kuma yafi yanzu ba sa sawa.
Farko ya ba da sharaɗi dama farko. Dama shirin kafin a shigo shi sai an yi wani kiɗa. Ya ce shi a wajensa kiɗa haramun ne. Don haka in dai suna so ya zama baƙon wannan shirin, to kawai a cire wannan kiɗan.
A cire shi.
Shikenan aka gayyace shi ya zo, babban malami ne sosai a wannan ƙasar. Da ya zo ya zauna, duk zaman da aka yi gaba ɗaya aka yi abun nan, aka yi aka gama, bai ɗaga ido ya kalle ta.
Wai. Rijalillai.
Sai dai ya kalli wani gefe daban. Sai dai shi ne sai take tambaya, sai take cewa to me yasa ba za ka kalle ni ba?
Aka
Sai yake cewa saboda ai yanzu ni Allah ya umarta da cewa in rintse yauwa gani na.
in rufe ganin. Na'am.
Saboda haka ni umarnin Allah yanzu zan bi. Ba dole ba ne ke ba zan iya tilasta ki ko kuma in ba ni da sulɗa a kanki.
Kisa.
In ce misali ga irin shigar da zaki ba. Shi ya sa ma lokacin ban yi wannan sharaɗin ba.
Ya salam.
Yauwa, amma dai a wurina ni zan kiyaye iya iyawata akan cewa sai na yi wannan aikin.
Mu muna tare da malam ne cikin shirinmu na rayuwa da Alƙur'ani, da fatan za a kasance da mu. Za mu je hutun rabin lokaci. Wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira. Yan uwa, barkanmu dawowa cikin shirinmu na rayuwa da Alƙur'ani. Kar manta yau muna maudu'i mai matuƙar muhimmanci kamar da muka faru a baya, wato rintse gani ko rintse idanu ko kiyaye gani da sauransu. Haka muka la mun ɗauko maganganu a hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, misali daga aqwalus salaf, ko da yake ba gama ba, ban sani ba ko da ƙari.
Na'am. Eh. A dama shi ne na so in ƙara kafin muyi bayanin haɗarin sosai ma kuwa.
Yau ƙwarai ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To kuma sai kuma haɗarin tambayar da na yi ɗazu, na ce to me haɗarin idan mutum ya kasa rintse idonsa?
Kuma yauwa sosai yauwa to akwai abubuwa da yawa. Na farko shine mutum ya saɓan Allah.
Mutum ya zama ya saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am.
Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ne ya umarni. Shi kuma wannan wanda ya ƙi rintse ganin nasa, saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki yake.
A rintsa ido. Na'am. Assalamu.
Bayan kuma cewa ake waya ƙifa inda amrihi wa nahyi.
Gaskiya ne. Wannan wadahi gaskiya ne.
Ma'ana mu tsaya a daidai yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu da kuma abin da ya hana. Abin da ya umarce ka daidai abin da yake nema yake so ka yi.
Ƙwarai da gaske. Haka.
Abin da ya hana kada ka so mu kutsawa ciki. Yawwa. Kuma sannan akwai saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Ai ko wannan hadisan guda uku da aka kawo, ai kaga kowanne ƙwarai ƙwarai da gaske.
Ya saɓa wa Allah, saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki. Eh, ka gani mun kawo aya, mun kawo hadisi akan wannan abubuwan. Saboda haka kuma akwai umarni wanda ya zo da yawa cewa qul ati'u Allah wa ati'u war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin.
Kafiri ƙwarai kuwa.
Kaga ma'ana saba wa Allah Maɗaukakin Sarki zai iya jefa mutum kafirci na butulci ma, ko dai ya zama na butulci ko kuma na ma gaba ɗaya ya zama abin nan.
Kafirci. Tunda ni'imar da aka yi wa mutum ai ba ƙarama ba ce ba.
Eh, ni'imar ido ɗin taya mutum zai gode mata, sai shi kenan ya sake shi wajen saba wa Allah Maɗaukakin Sarki.
Gaskiya ne.
Saboda haka haɗari na farko kenan. Yana ɗaya daga ciki shine mutum idan ya zama ya sanya wa kansa kallon irin waɗannan abubuwan waɗanda yake na alfasha, na batsa, na baɗala, na waye da sauransu, to shi ma zai iya faɗawa.
Gaskiya ne.
Saboda tunda dama muka yi bayanin cewa shi ido ai ɗan saƙo ne na zuciya.
Ɗan saƙon zuciya ne ƙwarai.
To wannan gaɓɓan ko kuma abin nan farjinsa, al'aurarsa yana gaskata abin da, ma'ana yana ƙoƙarin ya zama ya gaskata abin da ya gani da idanunsa ne.
Abin da yake gani. Gaskiya ne.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al'ainu tazni wa zinaha an-nazar, wal yadu tazni wa zinaha al-batsh, wal rijlu tamshi wa zinaha al-mashi, wa tazni wa zinaha al-mashi.
Sallam. Assalam.
Haka ne. Sai yake cewa wal qalbu wal farju yusaddiqu dhalika aw yukadhibu.
Farju. Ya salam.
Saboda haka wannan hatsari ne sosai. Waɗannan gaɓoɓin gaba ɗaya, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa suna yin zina. Idanu kowanne da irin nasa. Ido kallo ne. Shi kuma abin nan, ya sunansa?
Hannu.
Hannu taɓawa ne. Shi ƙafa zuwa inda misali ake baɗalan ne. Amma wanda yake gaskata wannan gaba ɗaya, yake gaskata waɗannan abubuwan gaba ɗaya, shine farjin mutum.
Ya salam.
Saboda haka kaga kenan dole ne mutum ya zama wa yahfazu furujahum. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum din.
Gaskiya ne.
Saboda zai iya faɗawa cikin wannan.
Na'am.
Kai zai ma iya faɗawa cikin abin da yake wal iyazu billah. Yanzu abin da yake ake misali waɗansu suke ganin cewa shine yake tashi, shine neman maza ma.
La hawla wala quwwata.
Ƙwarai kuwa, ko kuma neman abin da mace ta nemi 'yar uwarta. Saboda ai daga ganin ne mutum yake saƙa wa zuciyarsa wannan.
Yake ƙoƙarin bari ya kwaikwayi abin da yake gani ɗin.
Yaɗawar da ake yi, mutum ya yi downloading ko ya je ya ce a yi masa downloading, a je wajen waɗansu waɗanda suke su ne irin waɗanda suke tare da irin wannan abubuwan, sai a koya masa abin da shi bai sani ba, yana ɗan ƙaramin masa sama, bai taɓa yin aure ba, amma yana gani shi kenan an koya masa.
Sosai. Inda Ya salam Allah, ya salam. Ƙwarai da gaske. Tabbas.
Wallahi akwai waɗanda ka sani cewa suna aiki irin sana'a ɗin nan fa ta hannu, amma saboda sun faɗa irin wannan abin na kallace-kallace na batsa, wallahi za su yi aiki, su yi aiki su samu wato riba akan wannan, amma wallahi za su je su kwana ne da matan banza.
Kuɗi. To kaga aikin baban giwa sun shi.
Da abin nan ɗin ba abin da suke tsinanawa, ba abin da suke tsinanawa sai wannan abin nan ɗin. To kaga me yake jawo wannan? Rashin rintse ido. Sannan abu na gaba wanda yake mafi wani cikin haɗarin wato mutum ya zama bai rintse ganinsa ba, shine zai riƙa ganin wannan munkar ne, amma zai riƙa ganin yayi sako-sako da ma'ana ya ɗauke shi ba wani abu ba, kayan gabas ba.
Ba wani abu ba, ya zama common.
Zai ya zama common.
Kamar dai yanzu dai haka da ake ciki yake.
Eh, saboda dama ai ka san istidrajin mutum a hankali, a hankali, a hankali, a hankali ake tafiya da shi irin wannan.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Za a fara nuna masa abu kaza. Su waɗanda suke allazina yuhibbuna an tashi alfahishatu din, ai wato ba wai lokaci guda suke jefo maka waɗannan abubuwan ba.
Fahishatu.
A hankali ake tafiya da mutum. A tafi da a fara nuna masa abu kaza. Da yana ganin abu babba ne, sai kuma wannan abun ya zama masa normal, sai kuma a ƙara sawo masa wani abu. Ya shi ma ya zama normal, a ƙara sawo masa waɗansu abu har gaba ɗaya ya zama ya yi normalizing wannan.
Sai ga la haula wala quwwata.
Yana ganin wannan munkar ɗin ma shine al-ma'ruf.
Ya salam.
Shine abin da ma ya kamata ya kasance a abin da ake faɗawa kenan, abin da ake faɗawa.
Kusan halin da ake ciki ma kenan da yawa matasa. Malam kuma wannan zai kai mu kenan ba wai sai kawai abin da ya shafi abin da yake a zahiri ba. Misali tunda harkar waya ɗin nan duk shi ma zai shiga, dole mutum ya zama yana da gaddul basar a wannan akan wayarsa.
Eh, dama lallai kan ba mu taɓo Wannan layin ba, amma dama ba wai muna magana ba ne akan abin da mutum zai gani misali a zahiri kaɗai.
Eh. Na'am. Mm.
A ina abin ya shafi waɗannan wayoyin da muke magana.
Gaskiya ne.
Ma'ana wayoyi na zamani irin waɗanda yake misali mutum yana zaune daga gidansa amma yana gano wato wurare daban-daban na duniya.
Ba inda ba zai shiga ba.
Yawwa, a cikin duniyar gaba ɗaya, tunda duniyar ta zama ƙauye guda kamar yadda ake faɗa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To ma wanda ya fi ma wannan ma'ana haɗari da girma shine har wai a ce irin wannan abin ya yaɗu a cikin al'umma na cewa wai mutum zai aika da hoton al'aurarsa zuwa ga wata wadda yake misali yake ganin misali suna irin wannan hirarrakin.
Inna lillahi. La hawla.
Tunda ba za a ce misali wadda yake tunanin zai aura ba.
Gaskiya ne.
Kawai yana dai abun nan, yana so wataƙila ya yi istidrajinta, ya jawo ta wataƙila, ko kuma ita ta turo nata. Irin wannan abun ya yaɗu, irin waɗannan labaran ana ta kawo su.
Kai.
Mutum ba cewa zai misali ya ga waɗanda suka yi wannan ba, amma dai labaran sun kusa su kai irin abin da za a ce mutawatir ne a irin abubuwan da suke fara.
La hawla. Gaskiya ya zama zai zama tawaturi tun da gashi nan ko ina ka shiga za ka je ka tarar da irin waɗannan abubuwan, kuma yara ne ƙanana masu ƙarancin shekaru, musamman jami'o'i a yanzu da ake da institutions haka, za ka ga wato ɓarnar ta kai ta kawo gaskiya ƙwarai da gaske.
Eh, za ka ji ana wannan bayanin, ana wannan bayanin, ana wannan bayanin. Eh, masu ƙarancin shekaru. Ƙwarai. Haka. To ai da yake ka san ita wato tsarin jami'a yanzu in aka ga mutum misali ya yi aure kafin ya shiga jami'a, ai gani za ka yi abin mamaki ne shi.
Eh.
Ko kuma a lokacin da yake jami'a abin mamaki ne shi.
Sosai kuwa.
Saboda wai an ɗauka cewa sai mutum ya gama jami'a har sai ya yi NYSC misali, ya gama, ya yi hidimar ƙasarsa.
Baka gama karatu ba? Mm.
In ya gama daga nan ne yake da damar misali ya ɗan fara ma wannan maganar, shi ma sai ya samu madafa.
Sai sosai sosai.
To saboda haka idan aka shiga jami'a kowa ya riga dama ya riga ya zama munzalin, yauwa, ya wuce ma.
Ya kai wannan sinnul murahaqa ɗin nan ya kai, ya ma wuce.
Ya wuce, yanzu ya zama cikakken namiji, ita ma ta zama cikakken mace.
Wai
Me ya rage to?
saboda haka sai ɓanna
Me ya rage? Mu duba fa zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Fadl ibn Abbas.
ga abin da ya faru ƙwarai da gaske.
Fadl ibn Abbas.
Ana kau da kansa
Ana sai da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma kusa da wa? Farin jakada.
kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Fiyayyen halitta, eh, lokacin shi ya goya shi a kuturin abin nan ɗinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda wannan fitinar ta ido ai ba ta da linzami ne.
Gaskiya ne.
Ba ta da linzami kamar yadda muka yi bayani a farko.
Kuma ka ga shi Fadl ma ba za ka tuhume shi da wannan abun ba saboda tsarkin zuciyar da take da wannan ƙwarai da gaske.
Ba wannan ba ne. Eh, lallai kam, lallai kam. Amma duk da haka saboda ido ga abin nan yana da wannan guba ne.
Ta Bahaushe ce ido guba ne.
Sai ya ƙwarai ko guba ne.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
So saboda haka akwai wannan. A ƙarshe ɗaya daga cikin abubuwan da mutum zai samu a irin wannan a rayuwarsa shine zai samu fasadul qalb.
Eh.
Ma'ana ɓacin zuciya, zuciyarsa ta zama ɓatacciya.
La hawla.
Ya zama wato duk wani wa'azi, duk wata faɗakarwa, duk wani jan kunne, duk wani abun misali ba za su shige shi, ba za su amfane shi.
Ba su amfani ba.
Sannan kuma daga nan sai a samu intikasa. Ma'ana mutum ya zama da yana biyayya ga Allah sai kuma ya dawo yanzu shaiɗan yake bi.
Kai.
Ya bi hanyar shaiɗan.
Kai.
Fitrarsa gaba ɗaya ta canza. Sai ka ga misali idan ma ya ga masu irin wannan maimakon wato ba zai ji wani komai ba, gani yake su suke ma kan daidai ɗin kamar yadda muka yi bayani a gare shi da abubuwa.
Ya salam.
Sai ya zama ana saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki amma shi yana ganin cewa wannan saɓawar ita ce daidai ma.
Sun makasar sai ta kama su.
Thumma qasat qulubuhum. Eh, ƙwarai kuwa, barakallahu fikum.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa.
A washe inna lillahi wa inna ilaihi.
Kaji fa Allah Maɗaukakin Sarki yake ba da wannan misalin mai muhimmanci.
Ƙwarai da gaske.
Ma'ana zuciyar mutum za ta zama tamkar me? Tamkar wato dutse, ko ma ta ma fi dutse.
Ta ƙeƙeshe. Kai, Allah ka kiyashe mu.
Sai Allah ya ce ai a dutsen akwai wanda lama ya tafajjaru min al-anhar, akwai wanda yake bubbugo da ruwa da sauransu, haka Allah ya lissafo.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske. Wato dutsen ma shi ya fi zuciyarsa ma amfani kenan.
Amma shi tasa tafi
Inna lillahi wa inna ilaihi.
zuciyarsa tafi wannan.
Kai, la hawla wala.
To amma akwai hanyoyin da kuma mutum zai bi don ya zama sun taimaka masa wajen wato gaddul basar ɗin.
To na'am. Na'am.
Wato suna nan da yawan gaske. Na farko, eh,
Wato bayan wancan mutum ya yi ƙoƙarin ya kiyaye ɗin, akwai abin da zai taimaka masa kenan.
akwai abubuwan da za su taimaka masa tabbas, tunda dama kowane abu yana da maganinsa.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Kowace cuta da maganinta.
Ko da magani, ƙwarai ƙwarai da gaske.
To haka musulunci ya kawo wato magunguna da yawa. Na ɗaya daga ciki mutum ya riƙa istihdari, ma'ana yana halarto da cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana ganinsa.
Na'am.
Koyaushe yana muraƙaba, shine kalmar muraƙaba da ake magana.
Na'am.
Ma'ana mutum ya ɗauka cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana ganinsa, in ma babu wani wanda yake ganinsa a kusa, to shi ya alamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur.
Na'am. Wa tukhfi sudur.
Ma'ana duk wani ha'inci misali da mutum zai yi da idanunsa ya yi, ba wai da aikinsa ba, Allah ya san wannan.
Da zuciyarsa abin ya ɓoye, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya san abin da ya ɓoye. Na biyu kuma ya zama yana neman taimakon Allah ko yaushe, saboda mutum ba zai iya kauce wa waɗannan fitintunun ba sai da taimakon Allah. Don haka mutum ya nemi taimakon Allah, sannan kuma ya riƙa horar da kansa, yana wato yi wa kansa wato kamar wani horo akan cewa ya saban mata da rashin wato sakin idanun nasa. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutane alƙawari, yake cewa man yasta'fif yu'iffuhu Allah, yu'iffahu Allah. Duk wanda ya nemi ya kame, Allah maɗaukin sarki zai taimaka masa ya zama ya samu kamewa. Wa man yatasabbar yusabbirhu Allah. Wanda ya yi ƙoƙarin ya zama ya yi haƙuri, to Allah maɗaukin sarki zai ɓullo masa hanyoyi da haƙurin nasa zai amfane shi. Sannan wurare da aka san cewa ana tsoron faɗawa irin waɗannan, kamar shafuka misali. Bari mu ɗauka cewa kamar abin nan, kamar reels da waye da sauransu da ake misali na waya. Za ka samu cewa ai wato duk lokacin da mutum ya cika ganin abu kaza, so algorithm ɗin zai nuna maka cewa koyaushe zai riƙa tallata maka waɗannan. In misali Ƙur'ani kake bibiya, to shi zai gane cewa ga inda zuciya inda ka fi karkata, to abin da zai ta nuno maka kenan. To haka idan wancan layin ne mutum yake dubawa, shi ma abin da zai fi zuwan masa kenan. Zai fi zuwan masa, ba wai cewa za a yi ba zai zo masa koyaushe itilakan wancan ba, a'a, zai zo masa amma jefi jefi, wanda ya fi gani din shi zai fi zuwa
Wato kamar yana da alaƙa da zuciyar mutum.
Eh, suna yi alaƙa da abin nan ɗinka ne ai, da irin tasarrufa ɗinka. Sai su gane cewa ga inda abin nan shine algorithm ɗin suka yi amfani da shi, wani lissafi ne na musamman. To idan mutum ya nisanci wato bibiyar irin waɗannan shafukan, to zai zama su kuma ba sa zuwan masa. To yana ɗaya daga cikin abin nan.
Akramakallah, duk da lokaci na ta ɗaga mana hannu, amma a minti ɗaya ko sakanni, wace fa'ida za a ba mu ta rintsa ido a ƙarƙashe?
Na'am. To, Tana nan da yawan gaske. Na farko wato mutum idan ya zama ya rintsa idanunsa baya kallon abin nan ɗin, zai samu abin da ake kira halawatul iman. Halawatul iman. Da ake cewa salatun man kunna fi wajada bihinna halawatul iman. To halawatul iman ɗin. Saboda man taraka shay'an lillahi
awadahu Allah. Allah saka da alkhairi akan makalla, lokaci ya riga ya cin mana.
Masha
Insha Allah yan uwa masu kallon mu da sauraron mu duka duka, saboda kuracewar lokaci, sai ai haƙuri da abin da ya samu, insha Allah sai a tara kuma a shiri na gaba dan jin mu da sabon wani maudu'in cikin ayoyin Alkur'ani insha Allah ta'ala. A madadin dakta.
Assalamu alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To ni Habib Usman.